Ya dame ni da kuka, yaya zan yi da shi? Bari in ɗora mishi maganin bacci kawai in je in yi ta aikina, ai ba damuwa. A'a, zan je biki, yaran nan kuma in na je biki za su dame ni, bari in ba su magungunan bacci su sha su yi ta baccin su. Ni ma na je na yi ta sabgata in yi biki na lami lafiya in ji daɗin rayuwata. Idan kina ɗaya daga cikin waɗannan iyaye, ki kasance tare da mu har ƙarshen wannan bidiyo inda za mu faɗa miki illar ba da magani, wato magungunan saka yara bacci tun a lokacin da suna jarirai kafin ma su girma. A gaskiya wannan abun na da matuƙar illa. Wasu iyaye suna yi ne saboda yaran sun cika kuka, sun rasa yadda za su yi da rayuwarsu, amma kuma ba su san yadda za su yi su magance wannan matsala na yawan kukan jariri ba. Sai su ɗauki, wasu na ba da magani kamar su Piriton, wasu suna ba da diazepam, wasu suna ba da cough syrup, wasu suna ba da fulawa, wasu kowa da irin abin da yake badawa saboda yawan kukan jariri. Shin hakan kuna ganin bai da illa ne? Ko kuma kawai dai haka kuke daga farko ma? Shin a asibiti ne aka baku wannan method ɗin ko kuma mene ne? Shin ba ku san cewa hakan na da matuƙar illa ga lafiyar yaranku ko kuma jariranku ba? Yaya matsayinsu a nan gaba zai kasance? Ko kuma idan yaro ya tashi yana shaye-shaye sai ki ce, "Ah, yaron nan fa ya ɓaci, ya yi kaza kaza," while tun a jinjirin shi kin cika kina ta ɗora mishi, system nashi kuma ya yi adopting, in bai sha ba zai ji daɗi ba. Abu na fari da ya kamata ku sani shi ne, shi waɗannan magungunan kama daga diazepam, cough syrup yana da sinadari da yake sa maye, especially in kika ba da in high dose. Kin san shi yaro yaro ƙarami ne, kuma in za a ba yaro magani ana ba wa ma yara magani based on their weight ne. To amma kuma idan har ke baki san weight nasu ba, kawai ke kin ɗebi magani kin ba su, wani ma yana ba da overdose, wani yana ba da underdose, wani kuma yaron nan lafiyan shi ƙalau kawai za a ɗura mishi magani ne. In ma har wani matsala ne ke damun yaron ki, kin ma rufe hanyar da zaki gano wannan matsalan, ke dai kin ɗura mishi maganin bacci yayi ta bacci kawai. Shin baki san yawan baccin nan wato illa ba? Abu na fari da ya kamata ki lura shi ne, shi kuka alama ce ta nuna cewa yaron nan yana cikin damuwa. Abu na fari zaki duba ila ko yunwa yake ji, abu na biyu ko diaper shi ya cika ko wani abu makamancin haka, abu na uku ko yana neman attention naki, yana buƙatan ki kusa da shi, abu na huɗu kuma zai iya zama bai da lafiya ne, yana so ya nuna miki alamun fa bai da lafiya ne, amma ke kin kasa ganewa kin ɗura mishi waɗannan magunguna. Idan kin ɗura mishi, to ta ina zaki fahimci shin rashin lafiya ne ko kuma normal kuka ne? Kin ga hakan bai kamata ba kenan. To sai kuma abu na gaba da zaki duba kenan, abu na biyu kenan da zaki duba, shin wannan maganin da zaki ba da ɗin ana ba wa kowane kalan yaro ne ko kuma akwai yaran da ba a ba su? Abu na bayan haka kuma, shin dose ɗin da kike ba yaron nan shin daidai da shekarun shi ko kuma yana wucewa? Sai kuma yaya idan kika cigaba da wannan ba da magungunan frequently for a longer period of time, ya makomar yaron ki yake? Shin kin san cewa zai iya zama addicted to wannan magunguna da kike bashi, ya kasance idan bai sha wannan magani ba ba zai zauna ba, ɗaya da yake zai koma ɗaya yake da ‘yan maye? Sai kuma abu na gaba da zaki lura shi ne, shin waɗannan magungunan wani side effect suke da shi ga lafiyar yaron ki? Idan side effect ɗin ya faru, kina da ilimin da zaki warware shi ko kuma alamomin da zaki iya gane cewa wannan yaron fa abin ya mishi yawa ko kuma wani abu makamancin haka. Sai kuma bayan waɗannan, idan har kika bashi yayi yawa, yaro ya fara aikace-aikace a gida ko ya ƙi bacci, ya fara overacting ko kuma wani abu makamancin haka, kin san yadda zaki reversing? Ko asibiti zaki ɗauka ki je ki ce kin ɗura mishi maganin bacci? Haka zalika kuma yawanci iyaye idan hakan ya faru ba sa iya fitowa su faɗa wa ma'aikatan jinya cewa gashi gashi abin da ya faru tsakanin ga abin da suka ba da ko wani abu makamancin haka yayi yawa, sai ki kalla a ce abin a rasa yadda za a yi. Labarin wata mata, ita wannan matan tana da wannan ɗabi'a ta idan yaro ya dame ta da kuka za ta ba da. Sai ranar za ta je biki ta ce to bari ta ba da maganin bacci ma yara, in ta je za ta samu ta sarara su yi ta baccin su, ita kuma za ta je ta yi ta yawonta a wajen biki a yi komai da ita. Da ta tashi ba da sai aka yi akasin, ta ba da overdose. Da ta ba da overdose, da ta je gidan biki, a maimakon yara su yi bacci, yara sai suka kasa bacci, sai aikace kiriniya suke a cikin wajen biki.
Aka yi, aka yi, aka yi, sai take daga baya ne da aka masa aka ce kai, yaran nan suna acting ba daidai ba, shin menene ya faru da su? Ko kuma an ba su wani abu ne, ko ba a sani ba sun ɗauki wani abu sun sha. Sai mamar take faɗa cewa ai gashi gashi abin da ya faru. Hakan nan aka ɗauki yaran nan aka yi maza aka kai asibiti, aka yi reversing wannan effects na wannan medication da dai sauransu. Shin a matsayinki na uwa ki zauna ki yi tunani mana, hakan kike baki san cewa cutan yaron ki kike ba? Yaro tun yana ƙarami kina koya mishi yadda zai sha kayan maye? Idan ya girma ya ci gaba da shan kayan maye kuma, ya za ki ce a matsayinki na uwa? Dan Allah ina kira ga iyaye mata, especially sabbin moms, ba duk abin da aka zo aka faɗa miki, a yaro yana kuka ya dame ki, ba shi maganin bacci, ai ba abin da zai. Ai likitocin ma suna yi, in ba haka ba ki ga yaron in an je asibiti daga an mishi allura sai bacci. Kowanne yaro da kike gani ai akwai takamaiman magani da ake bashi based on gwaje-gwaje da aka yi kafin nan za a bashi, kuma kowane yaro dosage ɗin maganin shi daban-daban ne. So kar ki ɗauki wai kawai ke kin zo ki ɗebi cough syrup ki ɗauka ki ba yaron ki, ki abin nan, illan da zai je ya dawo idan ya zo ya faru daga baya za ki yi kuka da kanki. To don Allah amfanin kar a soma abin da an san ba za a iya ba. Kar ki ma soma, kawai ki bari yaro in ya kuka ne yayi ta kuka, it's better ma ki goya shi ko kuma ki je da mai reno wanda za ta ɗauka miki yaron ki. Shi ne the most simplest kuma healthiest abu na substitute na wannan abin da zaki. In ba kya so rikicin yaron ki da dai waye sai ki je da wanda za ta yi reno. Ke kina sabgar ki a wajen biki, ita kuma tana abun nan, a dama mishi kunun shi ko madaran shi ko wani abu a bashi ya sha, ta goya shi su yi ta je ta dawo, ta je ta dawo for kwana ɗaya ko biyu da zaki na lokacin biki. Amma ki ɗauki magani ki ɗura wa yaro, baki san illan da magani zai haifar ba. Normal magani ma idan kana sha akwai su normal side effects nashi da yake faruwa. Shi yasa idan likita ya ce kana shan magani kazan nan fa, idan ka ga alamomi kaza da kaza, kai maza ka zo asibiti. Saboda shi maganin ma fa da nashi illolin, amma kuma za a duba amfanin maganin ya fi illan shi yawa, sai sa ake ba mutane kuma a ba su dosage ɗin da ba zai kawo musu illa ba. To ke baki san ɗaya daga cikin waɗannan, baki ma da ilimin maganin bacci ma, baki san ma meye ba. Shi yanzu kamar cough syrup, wannan magani ne an yi shi domin mura, irin yara masu yawan tarin nan, inda zai narkar da wannan kaki da dai sauransu da yake fitowa ta hancinsu da dai sauransu, sai ya kawo relief wa yara. To hakan aikin wannan maganin yana sa yara bacci da dai sauransu. Ba wai baccin ne ake so su yi ba, amma kuma ya zo da yanayin effect na wannan maganin ne sai sa yana sa yara suna bacci. To ke kuma kin ɗauka kawai sai ki ɗura wa yaronki, yaronki lafiya ƙalau kina ɗura mishi, in ya je ya haifar da wani illa fa? Dan Allah, dan Allah kar ku yi haƙuri, na roƙe ku dan Allah, lafiyar yaranmu ya fi mana komai. Kuma ku manta da Allah ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Sannan ku tura ƙawayenku, ina masu bestie, dan Allah ku yi sharing musu domin su ma su samu su amfana. Bye bye.